Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Uncle ne kashi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inda kashi na 34 muka tsaya a bai ce komai ba sai murmushi da yi. Nila ce ta ce, "Ya Jafar, ina yini?" Murmushi wanda yake nuna zallar jin daɗi ya ce, "Bana amsawa." Idanunta ta ɗauke daga kan littafin da take duba ta ce, "Why?" Shi ma ya kwaikwayi muryar ta ya ce, "Why?" Salati ya ji an zabga, da sauri ya juya saboda a tunanin mama ta bar falon. Tsaye ya ganta tana tafa hannu ta ce, "Hu, yaushe ka zama sallamamme ba ni da labari?" A'a wallahi wannan halin banza ne. Ina ruwanka da yin muryar mace banda neman magana? Yo ko Daudu zaka koma ne bana da labari, Jafaru? A'a wallahi wannan gantalewa ce. Yaya ina yabanka sallah zaka kasa arwalla? Bata fuska ya ce, "To ina ruwanki ne?" Haɗa rai ta ce, Mahadarus Saliha, zagi na zaka yi? Daga faɗin gaskiya sai cin mutunci ya biyo baya. To Allah ya baka haƙuri tunda ka zama gantalalle. Sai dai bai ce komai ba har ta gama surutun ta yi gaba. Tana barin falon ya koma kusa da Nihila ya ce, "Me kike ne?" Idanunta akan littafi ta ce, "Story." Jinjina kai ya ce, "Okay, you can continue, my wife to be son, insha Allah." Ɗago kai ta kalle su suka haɗa ido, kasa ɗauke idonta ta yi saboda gabanta da ya faɗi. Ta ma rasa menene za ta ce masa. Taron da suka ji ya sa gaba ɗaya suka dawo cikin nutsuwarsu. Bobo ya fito daga shi sai kwata da farar singlet, kai tsaye kicin ya nufa. Ko inda suke bai kalla ba, duk da cewa shi da Jalal abokai ne, amma hakan bai hana ya ji wata kunyar ta kama sa ba. Dalilin haka ya sa miƙe da sauri ya ɗauki key ɗin motar sai ya ce da Nihila, "Good night, wife. Love you so much." Yana faɗin hakan ya fice daga cikin gidan ya nufi wajen Bobo. Ya nufi waje. Bobo na kicin ya ga ɗan ruwan zafi a flask, tea ya haɗa a mug ya zuba milk da Bournvita da Ovaltine. Sai siga guda uku. Spoon ya sa ya juya tea ɗin yana kicin. Zaune saman stool kasancewar ta kashe wutar kicin ɗin yasa ba kowa zai san yana ciki ba. Tun daga bakin ƙofa ya hango ta tana tafiya a hankali kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Tana tafi hannunta a mararta wacce tun safe take mata ciwo. Idanu ta fara rarraba saboda duhun da ta gani a kicin ɗin. Ƙarasa shiga ciki ta yi, ta nufi inda makunnin ƙwan yake. Tsayawa ta yi cak a tsakiyar kicin ɗin, sai wani murɗawa da mararta take yi har sai da ta saki ƙara, ta durƙushe a wajen ta fara kuka saboda Allah yana gani ciwon ya fara cin ƙarfinta, ga wani amai da take so ta fara haɗe da ciwon kai, zazzaɓi duk lokaci guda. Duk abin da take akan idanunsa. Yana zaune yana shan tea a hankali kwance, time to time yana lumshe idanunsa, amma idanunsa ko motsawa ba sa yi a kanta. Lokaci ɗaya kuma ya fahimci abin da ke damunta. Ganin ba ta da niyyar miƙewa ga kukan da ke cin ƙarfinta yasa ya sake ɗago saman stool tare da ajiye cup ɗin wajen sink. Kai tsaye wajen ta ya nufa yana tafe a hankali saboda bai son taka wani abu ko taka hannunta, saboda ba sosai yake ganin komai na kicin ɗin ba. A haka har ya ƙarasa zuwa inda take, fesar da numfashi tare da sunkuyawa ya sa duk hannayensa biyu ya ɗago ta sosai ta tsorata. Za ta saka ihu ya saurin saka hannu ya toshe mata baki. Tura ta ya dinga yi har zuwa jikin bangon kafin ya haɗa ta da jikin bangon. Ya rankwafo daidai fuskarta yana leƙawa. Bakinta kawai yake iya gani, su ma dalilin ja da suka yi, ga kuma hawaye da yawun da suka jiƙa. Ita dai Jalila sai leƙen fuskarta take, amma ta kasa ganin ko waye saboda duhu, ga kuma wani tsananin ciwo da ke cinta. Hakan yasa ta ƙarasa sakin kukan tana zubewa za ta faɗi, yayi saurin tare ta tare da haɗa ta da jikinsa. A tare suka sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Da sauri Nihila wacce take bakin kicin ɗin ta juya idanunta cike da hawaye. Shiru gaba ɗaya suka sai Jalila da ke sauke ajiyar zuciya. A hankali kuma ya dinga bubbuga bayanta yana shafa kwantaccen gashin kanta. A hankali kuma ta dinga jin ciwon na sauka, sai wani gumi da ya dinga sauko mata. Idanunsa ya sauke a kan lips ɗinta kafin kuma a hankali ya ƙarasa kusanta bakinsa da nata. Ya ɗan lumshe idanunsa cikin ɗaukewar numfashi ya sauke lips ɗinsa saman nata kafin ya bata wani special kiss a gefen lips ɗinta. Kana ya juya da sauri ya bar kicin ɗin. Yana fita ya samu Aryan a falo. Ko kallonsa bai ba ya ƙarasa shigewa part ɗinsa. Aryan kuma kicin ɗin ya shiga, yana shiga ya ji bugu.
Abu da sauri kuma ya sa hannu ya kunna hasken kicin ɗin. Tsaye ya ganta kanta a ƙasa. Ƙarasawa ya inda take tsayen tare da leƙa fuskar ta, ganin hawaye kwance saman fuskar ta ya sa shi faɗin, "Hubbi." Saurin ɗago kai ta yi yayin da zuciyarta ta buga da ƙarfi. Zallar tsoro ya bayyana a zuciyarta. Tunaninta shine ba dai Aryan shine ya rungumo ta ba. To idan ba shine ba waye? Tabbas shine, tun da gashi ta ji muryarsa kuma shi ta gani tsaye. To me yake a cikin kicin ɗin? Ganin ta shiru tana kallon sa ya sa ya ce, "What wrong?" Nan ma shiru ta masa. Hannu ya miƙe zai riƙe ta, ta yi saurin matsawa baya tana girgiza kanta. Kallon fararen kayan baccin da ke jikinta ya sai kuma ya ɗauke kai ta ce, "You are straight." Da sauri ta kalli jikinta sai kuma ta yi waje da gudu. Bayan ta ya bi da kallo yana sauke wahalalliyar ajiyar zuciya. Washe gari kamar yadda aka buƙata, Jalal ya shirya cikin wata jumper mai shegen kyau maroon colour, ya saka babbar riga sai black hula da black shoes. Hannunsa ya ɗaura agogon Gucci ga farin Bluetooth da ya saka. Da sauri ya ƙarasa fesa perfume ɗin hannun perfume ɗinsa. Kana ya ɗauki wayoyinsa ya riƙe. Fita yana fita ya samu mami ita da yaya a main falo. Kowa ya tafi wajen aiki da ke Monday ce. Nihila kuma na makaranta, Jalila na ɗaki tana bacci saboda ba ta jin daɗi. Abu yana wajen masu karɓar gaisuwa da suka zo masa. To ku yi haƙuri, karatun na wani da yau sai a hankali. Kallon mami ya ce, "Mami, I'm going. A gyaran part ina before I'm coming back." Murmushin jin daɗi ta ganin yayi face kamar ango, sai zabga kamshi yake. Ga wata cikar zati haiba kwarjini da ya ƙara fitowa saman fuskarsa. Ta ce, "Insha Allah, Allah ya tsare ya kiyaye." Da amin ya amsa kana yayi waje. Yana fita security suka rufa masa baya. Wata lafiyar mota aka buɗe masa back seat ya zauna, kana direba ya ja su. Su kuma suka shiga tasu motar guda biyu, suka saka motar Jalal a tsakiya. A hankali motocin suka fara barin gidan. Da yammacin ranar Mubarak ya ci ne zaune a gaban Boka Sakib yana sauraron abin da yake faɗa. Boka Sakib ya ci gaba da faɗin, "Ka yi kuskure domin abin da muka ce ka aikata ba shi ba ka aikata. Dole ka samu matsala akan zaɓenka. Dole ne kujerar ta yi rawa. Ka ci sa'a ka zo da wuri, banda haka da ba zan iya komai a kai ba." Da sauri Mubarak ya ci ya ce, "Ni dai burina kawai bai wuce na sa Jalal a ƙasa ba. Farin ciki na shine dukkan abin da ya sa hannu a harkar mulkin sa a ce ya lalace, abin bai albarka ba. Ai ta sa masa ɓarnar kuɗi. Dan har zai yiwu ma kawai a sa ya zama mazinaci. Subhanallah." Dariya Boka Sakib yayi har wani hayaƙi na fita ta cikin bakinsa, sai da ya mai isarsa sannan ya tsuke bakinsa kamar ba shi ne ya gama dariya ba. Ƙasa ya buga ya fara zane a ƙasa. Kana ya ɗago kai ya ce, "An gama, amma bisa sharaɗi guda." Da sauri Mubarak ya ce, "Menene sharaɗin? Gaya min." Boka Saƙib ya ce, "Dole ne ka saka masa wannan magani a inda yake zama, ko kuma ka sa masa cikin takalmin sawarsa." Mubarak ya ci ya kalli bokan kafin ya ce, "Allah gafarta, babu wata hanyar da za a iya wannan aikin dole sai ni?" Boka Saƙib ya ce, "Ita kaɗai ce hanyar da buƙatar ka za ta biya. Da a ce wai wata hanyar da tuni na faɗa maka. Kuma tun da ka amsa dole ka yi, rashin aikata hakan babbar matsala ne kuma komai na iya faruwa da kai." Mubarak ya ci ya ce, "Menene matsalar kuma?" Boka Saƙib ya ɗago jajayen idanunsa ya shiga kallon Mubarak Cibo kamar wanda yake duba wani abu a jikinsa. Can kuma ya ɗauke idanunsa ya ce, "Ba zan iya gaya maka matsalar ba, amma da ya zama dole ka aikata wannan abin cikin kwanakin nan." Jinjina kai kawai Mubarak Cibo ya yi kafin ya ce, "Shikenan, I will do my best wajen ganin na aikin daidai." Boka Saƙib ya ce, "Yauwa. Yauwa ɓatacce wanda ya yarda da aikin boka ya ƙi faɗar Allah." Shi da jinsa kawai yake domin idan da sabon ya saba da wannan surutan nasa. Kuɗi masu yawan gaske ya ajiye wa Boka Saƙib, kana ya fice daga cikin ɗan ƙaramin ɗakin bayan ya anshi maganin. Nan ya tarar da mutane da yawa ɓatattu irinsa wanda suke jiran fitowarsa. Kai tsaye gidansa ya nufa, yana zuwa ya tarar da Hajja Aisha zaune ta yi tagumi. Kallo guda za ka mata kasancewa tana cikin damuwa. Tana ganin sa ta miƙe tsaye, fuskar ta babu walwala, ta ce, "Haba Alhaji, wai me kake son zama ne? Me yasa mulki ya sai son kai ka lahira ne? Ni na kasa fahimtar abin da ka sa a gaba. Baka tunanin komai sai mulki, kamar da shi aka kawo ka duniya. Gaskiya ka nema a kanka mafita. Ni fa mulkin nan ya ishe ni. Kana ganin dalilin haka muka rasa 'yarmu ƙwaya ɗaya tak da muke da ita." Tunda ta fara magana yake kallonta har ta kawo ƙarshe. Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Yaushe kika zama uwata ban sani ba, Aisha? Ko kuma ke kike aure na ba ni nake ba aurenki? To wallahi ki kiyaye ni.
Kuma mulkin nan ai ba ke bace na ce ki ba, ni ne nake so kuma ni nake buƙata. Ruwanki ki ƙara ku mara mun baya ko ki kare mun ko ki kwaye mun baya, I don't care. Kuma ki fita a idona, na gaya miki. Yana faɗin haka ya shige faɗinsa da sauri. Da kallo kawai ta bisa yana shige ta ɗauki wayar ta shiga dialing number yayarta Hajja Saudat. Tana shiga ta nemi waje ta zauna tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Saudat da ke tare da babban ɗanta Bashir ta ce, "Wassalam alaiki Hajja Aisha." Hajja Aisha ta ce, "Yaya Saudat, akwai matsala wallahi. Dan Allah kina gida ne?" Hankalin Hajja Saudat a tashe ta ce, "Ya subhanallah, lafiya, me ke faruwa da ke?" Cikin kuka Hajiya Aisha ta ce, "Ni dai yaya, ki gaya min idan kina gida, yanzu zan zo." Da sauri Hajiya Saudat ta ce, "Eh, ina gida, sai kin ƙaraso." Kashewar da suka yi a tare kafin Hajiya Aisha ta miƙe ta fara shiri. Bayan sallar magariba Lamir ya yi sallama cikin gidan. Mama ce zaune a falo sai jaridar wadda take kwance ta lumshe idanunta tana jin muryarsa ta miƙe da sauri kamar za ta kifa ta yi upside. Da kallo kawai ya bi ta yana wani irin murmushi yana gyara hular kansa. Mama kam tunda ta gansa ta ƙura masa ido tana girgiza kanta. Zama ya ce, "Ina yini, mama?" Shiru ta masa ba ta ce masa komai ba. Shi ma shiru ya mata bai ƙara magana ba. Ana haka Jalal ya shigo cikin ɗakin bakinsa cikin falon bakinsa ɗauke da sallama, hannunsa riƙe da key ɗin motarsa. A hankali ya ce, "Lafiya?" Kamar bai son ɗaga bakinsa saboda gajiya. Tun safe da ya fita zuwa gidan gwamnati ana shirye-shiryen rantsuwa da ke sauran kwana 2 kacal. Idanunsa ya ƙara warawa jin muryar Lamir yana amsa masa sallama. Kallo guda Jalal ya wa Lamir ya ɗauke kansa kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Ina yini?" Lamir na murmushi ya ce, "Lafiya, ina taya ka murna fa." Kamar an ce Jalal ya zauna haka ya samu kansa da zama a saman sofar da ke kallon Lamir. Sauran rantsa idanunsa ya saboda wani abu da ya ji ya sari kansa. A hankali ya ji kansa na juyawa. Cikin ransa ya dinga ambatar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya dinga nanata a cikin zuciyar da sauri kuma ya buɗe idanunsa jin mararsa na halba da ƙarfi tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Abin yake ji kamar almara. Tun da yake haka bai taɓa faruwa da shi ba. Cinyoyinsa ya haɗe waje guda yana ɗan baza babbar rigarsa gudun kada su ga yadda mararsa ta miƙe tsaye. Duk abin da yake akan idanun Lamir, murmushi kawai yake yana jinjina kansa. Mama ce ta kalli Jalal ta ce, "Muhammadu, yaushe ka zama sallamamme ba ni da labari? Idan ka zuciyarka mai kyau ce, an gaya maka ta kowa mai kyau ne? Ka manta abin da ya aikata gare ka har kake gaishe sa? Na ɗauke sa tamkar ɗan da na haifa a cikin jini na, ban taɓa kallon sa a wanda wani ya haife sa ba ni ba. Kana dai kallo kana jin abin da ya aikata ga gudan jini na. Ba ta yi masa komai ba, babu abin da ta tsare masa, tana kallon sa matsayin yayanta, amma yau shine ya nemi tozarta ta rayuwarta ya sanya aka yi mata abin da ko maƙiyinka ba ka son ya kasance da ita. Duka abin da ya samu Zulfa shine sila. Maimakon duk abin da zai yi ya aikata a kaina sai ya nemi tarwatsa farin cikin ‘yar uwata. Mai Zulfa ta yi masa, me ta tsare masa? Idan gadon ta yake magana, ba ubanta ya mutu ya bar mata ba? Ko kuma kuɗin na uban wani ne? Wallahi wallahi da wasa na ka ƙara gaida wannan mutumin sai ranka ya ɓaci, sai ka ga ɓacin rai da baka taɓa ganin sa a wajena ba. Tashi ka ban waje." Kasa miƙewa saboda yadda yake ji ba baƙon yanayi a jikinsa, ga kuma yadda mararsa take ƙara miƙewa tare da harbawa. Sai haɗa cinyoyinsa yake lokaci ɗaya idanunsa suka kaɗa suka yi jajir kamar wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Miƙewa Lamir ya yi tare da kallon mama ya ce, "Ni ba tashin hankali ya kawo ni ba, kuma dukkan wannan abin da kike faɗa na aikata ne. Hujja ɗaya da za ta nuna ni mai laifi ne. Ko akwai hujja a wajen ku ne?" Ko kallon inda yake bata yi ba kuma bata tanka sa ba. Lamir ya ce, "Ko kuma zargi na yake akan wanda ya tona asirin mahaifiyar Jalal da kuma Alhaji Kabir? To bani da niyyar faɗa muku. Ni bana da hannu a ɓacewar mahaifiyar Jalal. Abinda na sani, abinda baki sani ba, bayan ni Lamir kuma bayan Executive gwamnan Bara Yahaya Cibin, akwai wanda yake farautar rayuwar Jalal kuma shi yake da hannu wanda faɗin abin da ya faru a ranar zaɓe. Idan har za ku tashi tsaye ku tashi, ni daga nan gari ma zan bari, kuma ni ban ji tsoron faɗin abin da na yi, duk abin da na aikata zan iya faɗa a gaban kowa. Maƙiyan Jalal na da yawa a sararin nan, da na sarari da na jikinsa kuma da wanda ba sa jikinsa." Yana faɗin haka ya fice daga cikin falon ya nufi waje.
Da idanu mama ta bisa tana watsa masa harara kamar ta bi shi ta shaƙi, haka take ji. Kallonta ta dawo sashi zuwa ga Jalal ta ce, "Ka dai ji ko? To ni babu ruwana wallahi, idan za ka yi hankali gwamma ka yi, ni ba shashasha ba ce haka nan. Kai dai girman kai kawai Allah ya baka da shekaru, amma baka da wayo sam wallahi. Sai uban tumbi da ka ajiye gaba kamar mai tsohon ciki. To wallahi ka nutsu, ni babu ruwana wallahi, na sha ruwan tabara da yasin, na shayar da Zulfa da shi, don haka babu abin da zai same ka. Wallahi lalata zamanin yanzu ya lalace. Abu daga wannan sai wannan kamar cin kwan makwamniya." Ta faɗa tana fice daga cikin falon ta nufi part ɗinsa. Shi dai Jalal abin duniya ya ishe shi, abin da yake ji kaɗai ya ishe sa. A sanye ya miƙe yana baza babban rigarsa har ya shige part ɗinsa. Girgiza kai kawai Abu ya kafin ya juya ya nufi upside. Daman ya fito ne domin ya tabbatar Jalal ya dawo, kuma yana saukowa ya ga abin da yake faruwa da sauyawar mood ɗin Jalal, har abin da Lamir yake faɗawa wanda mama yake faɗa. Jalal na shiga part ɗinsa ya shige bedroom. Kayan jikinsa ya fara cirewa ya sanya cikin dirty clothes. Yana gamawa ya shiga cikin bathroom ya sakarwa kansa ruwan sanyi. Iska ya fesa cikin bakinsa, gaba ɗaya abu ya ishe sa. Baya jin daɗin yanayin da ya tsinci kansa a yanzu. Yana jin wata kalar azaba wacce bai taɓa jin irin ta ba. A gurguje ya kammala wankan, ya yi brush, ya ɗaura alwala. Kana ya fito daga cikin bathroom ɗin. A sanyaye da bathrobe a jikinsa, wajen dressing mirror ya ƙarasa ya ɗauki body lotion ya fara shafawa saman fresh skin ɗinsa. Yana gama ya ɗauki comb ya taje sumar kansa wacce take ta ƙyalli. Perfume ɗinsa ya ɗauka mai sanyin ƙanshi ya fesa, kana ya je wajen wardrobe ɗinsa ya ɗauki wata maroon colour ɗin jallabiya ya saka, sai wani farin boda ƙarami da ya ɗauka ya sanya. Sosai ya kama waist ɗinsa, amma haka ya sa don ya fi son ya danne masa mararsa. Yana gama ya ɗauki wani farin hirami ya ɗaura saman kansa. Lokacin ladan ya fara kiran sallah. Yana kammalawa ya fito daga cikin part ɗinsa. Tsaye ya samu su Imran suna jiransa. Haɗa baki suka yi wajen faɗin "Barka da fitowa." Kansa a ƙasa ya yi gaba ba tare kuma da ya ba su amsa ba. A nan falo suka samu Abu, gaba ɗaya suka nufi masjid ɗin. Bayan Jalal ya kammala jan su sallah, ya zauna ya fara gabatar da karatun Kur'ani ga jama'ar da suke jiransa. Bai shigo cikin gida ba sai wajen ƙarfe 9:05. Gaba ɗaya ya same su a saman dining. Har ya shige part ɗinsa sai ya tsaya saboda murya Abu da ya je yana faɗin "Muhammad." Tsayawa ya yi, kana ya nufi wajen kujera ya ja ya zauna. Tunda ya zauna ya ji zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, ga wani mayataccen ƙanshin perfumes ɗin da ya daki hancinsa. Lumshe idanuwanta ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Tsaki ta ja Nihila ta yi saboda ta ji saukar ajiyar zuciyarta. Kansa a ƙasa ya ce, "Gani." Spoon ɗin hannunsa Abu ya ajiye, ya ɗauki tissue ya goge bakinsa tas kafin ya ɗauki gorar ruwa mai sanyi ya sha. Saman sai ya gyara tare da kallon yaran nasa sosai ce, "Ko ku shirya ko kada ku shirya, na riga na yanke hukunci da zuciyata da kuma mahaifiyarku." To jama'a, ku yi haƙuri saboda kasancewar lokaci, bana jin daɗi wallahi. Kada ku manta ku danna mana like. Mun gode.